Alhamdulillahi, matuƙar kana so ka kasance malami ma'abucin ilimi, mahaddaci, ingantacciyar haddar da da izinin Allah ba za ta gushe ba, to ka riƙa ɗaukar karatu gaɓa gaɓa, ma'ana kaɗan kaɗan, ba ka ɗebi karatu da yawa ba. Wata rana muna karatu a gaban malamin Malam Muhammadu Yakubu, na'ibin masallacin nan ɗan Fudiyo, Allah ji ƙanshi da rahama. Idan wani ya zo ɗauki karatu gari guda, sai ya ce da haka muka tara. Idan kuma mu da muka biyayya zuwa ga yadda ya bamu tsari, ka ɗauki karatu ɗan gaba, hadisi ɗaya biyu ka zo ka koya, sai ya ce da haka muka gano. So da haka matuƙar kana so ka kasance zakiyun, ma'abucin hadda, kuma hadda da in ka haddace wani ilimin bayan ka fahimce shi ba zai gushe ba, dole wajibi ne ka ɗauki karatu gaba gaba, kaɗan kaɗan, ba da yawa ba. Domin a iya rayuwata, wallahi irin a baya bayan nan 1992, za a ga wallahi mun je mun ɗauki karatu, ni fa kafin ka gida na haddace karatun da ko za a ci ban iya haddace shi ba daga gaɓar makaranta zuwa gida. To shi ko wahala karatun ta ɓaci, shi kuma kafin in kwanta Allah zai bani ikon haddace shi. Amma a ɗora mutum karatu a nan ma kuma malamai kuna da laifi, kuna da laifi. Sai ya zamanto sai a ɗora mutum karatu ya yi ta yi, a ƙi nuna mai yadda ya kamata. A wa'azi ne an kira ka muhadara ko karatu, a ce wai kana karatu sama da awa guda, kai ta yi, kana tonka da warwara ne, domin abin da kake gaya musu na gaba yana sa suna mance na baya. An kira ka karatu, yi daidai misali su je, ko an ce a'a muna so kai awa kaza, a haka ya wadatar. Wallahi ni a ɗabi'a ta ma ni in an awa ɗaya ne karatu na ne, awa guda ne, minti 45 ne ma zan yi muku karatu. In na gama minti 15, in adam ya tambaya ya tambaya, shine abin da ya kamata, kuma haka ya fi dacewa. Amma a ci gaba da karatu har mutum ya zama to abin da kake gaya mai na gaba ya sa har ya mance na baya, to me riban da ka ci kai malami? Me riban da ka ci? Kuma irin wannan riƙewar da kuke yi ma ainihin mutane a masallaci, ma'abuta masallaci, in dai ba ɗaliban ku ba ne suna ƙorafi. In kun sani ku sani, in ba ku sani ba ku sani. Assalamu alayka ya Rasulallah.